Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin mu fara karatu, za mu ɗan yi wani bayani wanda yana da alaƙa da karatun da za mu yi, amma za mu fara gabatar da shi saboda yana da muhimmanci idan abu ya taso mutum ya fahimci hakikanin abin da ya fi kusa da abin da Allah yake so da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Zan yi magana ne game da abin da kila wasu sun ji ana ta rikici game da ƙasar Iran da zuwa ƙasar Iran ko kuma samun wani ƙawance don fuskantar wani maki mafi girma, da kuma shigo da ƙasar Saudiya da wasu suka yi wajen ƙoƙarin nuna bambanci tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. To shine nake so in yi magana akan ita ƙasar Iran ɗin da kuma abin da ya zama wajibi musulmi musamman ahli sunna su sani game da ƙasar Iran da ita ma kanta Saudiya ɗin, da mauƙifi wanda ya zama wajibi duk musulmi ahli sunna ya zama yana da shi game da ita Saudiya. Muna fata Allah ya samu dace. Abu na farko, duk wani ahli sunna ya kamata ya sani cewa ƙasar Iran, kuka ce siyasar ƙasar Iran a yanzu, to siyasa ce ta nuna gaba da ahli sunna. Ƙasar Iran ba ƙasa bace da zai yiwu ga abin da ya faru a baya da kuma abin da ke faruwa a yanzu, ba ƙasa bace da zai yiwu a ce wai ta samu ƙawance da ahlus sunna, ba siyasa ta ƙasashe ba, a ahlus sunna a cewa za su iya haɗa kai da Iran wajen su yi wani abu ba zai yiwu ba. Yana da kyau duk abin da mutum zai faɗa ko zai yi, to ya ɗan bibiyi tarihi na kusa da na nesa. Idan mutum ya bibiyi tarihi na kusa, babban abin da yanzu masu yaban Iran suke banta a kai shine tana taimakawa Falasɗinawa 'yan Gaza wajen yaƙin da suke yi da Isra'il. Wannan abu ne mai kyau, amma wannan abin da take yi ba zai wanke ta ba in ka san kuma wani abin da ta yi. Shine Iran ta ba da gudunmawa ko kuma ta shiga da kanta ta kashe ahlus sunna dubunnai a ƙasar Suriya saboda ba da kariya ga Basharul Asad ya ci gaba da mulki, wanda shi ma ɗan shi'a ne, da shi'ancin nasu yana da bambanci. Ka iya cewa mutanen da Iran ta kashe a Suriya ta rugurguza musu gidaje ya ninninka mutanen da Isra'ila ta kashe a Falasɗin a yanzu wannan yaƙin da ake. Kaga in mutum da gaske ke, in Iran da gaske ke tana son a zauna lafiya ko wai kamar yadda ake faɗa tana da siyasa mai kyau, to ba zai yiwu ta ba ahli sunna kariya a nan ba kuma ta kashe su a nan. Hakan ga koma ƙasar Iraki, bayan ainihin Amerika ta fita daga Iraki, Iraki mafi yawancin mutanen Iraki ahli sunna ne. Amma da Amerika ta shigo ta rusa gwamnatin Saddam Hussein, da ta tashi fita sai ta damƙa Iraki a hannun Iran, wanda wannan yana ruɗa masu bibiyan gabar da Iran take da cewa tana yi da Amerika. To ya aka yi da aka rusa Saddam Hussein kuma ya zama aka damƙa ma Iran Iraki? To su ma ahlus sunnan Iraki, Iran ta ɗanɗana musu kuɗarsu na hanyar kashe su da tada su daga garuruwansu, a sa su yi ƙaura a tajirul ƙasri, don dai su tabbatar da cewa 'yan shi'a sun fi yawa a mene a Iraki, ta hanyar kwaso wasu 'yan Iran ma a dawo da su Iraki, da kashe ahlus sunna da rusa gidajensu da kama su da ɗaure su, har ya kai ana kama ahlus sunna ana luwaɗi da su, in matansu sun zo a musu fyaɗe. Duk wannan ya faru a ƙasar Iraki. Haka in ka je Lebanon, haka in ka je Yaman. So ka duk inda Iran ta yi ƙarfi, to mashru'inta na farko shine kashe ahlus sunna. Wannan abu ne sananne.
Kashe Ahlus sunna da ƙarfafa 'yan Shi'a, ya zama koda su ne minority su dawo su zama su ne majority. So duk wanda ya san wannan ta'addancin da Iran ta yi a Suriya, ta yi a Iraki, take a Lebanon, to ba yanda za a yi kyautata ma Iran zato wai don ta taimaka ma Falastinawa. Wannan wata siyasa ce kawai. Ta fahimci cewa daga cikin abin da ƙadiyya mafi muhimmanci da musulman duniya suke ba muhimmanci shine ƙadiyya ta Falastin. Saboda in tana neman farin jini, to tana da za ta iya tijara, kasuwanci da wannan ƙadiyyar, ta nuna cewa ai tana taimaka ma Gaza saboda ta samu farin jini wajen Ahlus sunna. Amma ba wai dan tana son Ahlus sunna ba. Ta ko wajibi ne musulmi su san wannan. Kuma ma ya kamata duk wanda yake shirin wai taqarub da 'yan Shi'a ko da Iran, ya kamata ya san cewa akwai manyan malamai na suna da sun yi wannan kuma suka dawo da kansu suka ce abin ba zai yi ba. A Dr. Sheikh Yusuf Al-Qaradawi da wasu manyan malamai, akwai lokacin da Iran ta so ta yaudare su akan cewa a zo a yi taqarub, a samu sassauci tsakanin Ahlus sunna da kuma 'yan Shi'a. Kuma a lokacin sun biye mata, sun ɗauka da gaske ne. Amma Yusuf Al-Qaradawi da bakin shi yake faɗa cewa babu wani taqarub tsakanin Ahlus sunna da Shi'a, ƙarya ne kawai da yaudara. In ma akwai, sai dai kai Ahlus sunna ka kusance su, amma ba su ba su kusance ka ba. Manan taqarub din kai ne zaka tashi ka yi sassauci, ka dan bar wasu abubuwa na sunna ka kusanci Shi'a. Amma su suna nan kan bakarsu, ajanda ce suke da ita. Saboda ka in ma ka ga dan Shi'a ya kira ka yana ma dariya ko ya karrama ka, to so yake ya jawo ka, alal aqal ko baka zama dan Shi'a ba, ka zama mai sassautar ra'ayi game da Shi'a. So wajibi ne musamman nan su da kansu malaman da suka yi wannan magana taqarub din, bayan an yi shekaru ana mu'tamarat, ana tarurruka, suka ce sun gano dai Iran yaudarar su take, ba wani maganar taqarub, su take dai kai ka kusanto ta, amma ita ba za ta kusanto ka ba. So ka wajibi ne musan wannan. Ahlus sunna su san cewa ƙasar Iran ko me za ta yi, har yanzu dai mu abin da ya bayyana gare mu, ƙasa ce take nuna gaba da Ahlus sunna duk inda ta samu ƙarfi. Ba ƙasa bace da zaka amince da ita. So wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu sai kuma ƙasar Saudiya. In mun za mu magana kan Saudiya, akwai wasu ka'idoji guda huɗu, wasu mabadi guda huɗu da ya kamata wajibi ne mu san su kuma mu kudirce su. Abu na farko shine wajibi ne duk Ahlus sunna ya sani ko kuma ya tabbatar ma kanshi cewa san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaba a zuciyar shi sama da san kowa, sama da san wata ƙasa ko wasu sarakuna. Ya zama san Allah, addinin Allah shine a gabanka, ba kara wasu sarakuna ba, ba kara wace ƙasa ba. Kuma kada ya zama kana Ahlus sunna amma baka jin haushi, baka nuna damuwarka sanda wasu suke saba ma Allah ko suke ƙoƙarin ruguza addinin Allah, amma kai kuma baka jin damuwa. Duk wanda zai ga ana saban Allah, ana cin mutuncin addinin Allah, amma ya ji bai samu damuwa ba, to akwai jin tsoron ya zama wannan siffa ce ta munafiki tattare da shi. Duk mai imani dole ya ji haushin mai saban Allah. Dole ko a ina yake, ko a Makka mutum, ko a cikin Ka'aba mutum yake kwana, in ka fahimci cewa Allah yake saba mawa, wajibi ne ka ji haushin shi. Wannan shine hakikanin imani. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wajibi ne mu bambance tsakanin ƙasar Saudiya a matsayinta na ƙasa mai tsarki, ko kuma akwai masallatai manya masu tsarki, shine masallacin Makka da na Madina, a matsayinta na alƙiblan musulmi, a matsayinta nan manzon Allah ya rayu, nan aka saukar da Qur'ani. Saudiya bi hadha al-i'tibar wajibi ne duk musulmi ya sota. Kuma duk musulmin da ya ji bai san Saudiya, to lalle ya tuhumci imaninsa, ba magana sunna ba. Saudiya a matsayinta na ƙasar da nan ne alƙiblan mu, nan ne manyan masallatan mu suke, nan ne annabi yake, nan aka saukar da Qur'ani, ka ji baka santa, to gaskiya imaninka akwai matsala. Ba maganar ma sunna ba, maganar imanin kanka. So amma kuma wajibi ne mu bambance tsakanin wannan san da yake wajibi ne da kuma kin abin da wasu daga cikin shugabannin Saudiya suke a yanzu. Kuskuren da ake samu shine wasu suna so su gwama tsakanin shugabannin Saudiya da Saudiya, cewa in dai kana son Saudiya to dole ka so shugabannin Saudiya ko me suke yi. Har ma suna ganin cewa duk mai sukan tasarrufat, ayyuka Da wasu abubuwa da shugabannin Saudiya ne suke wai wannan ƙiyayya ne ga Saudiya. Gaskiya wannan jahilci ne kuma zalunci ne. Babu alaƙa tsakanin san Saudiya da kuma sukar abin da shugabannin Saudiya suke yi. Kai ma zai iya zama san Saudiya na haƙiƙa shine in kaga an yi ba daidai ba ka ce mene ba daidai ba. Amma na ji wasu suna cewa wai duk mai sukan Saudiya to wai ko dai yana da gurbatacciyar aƙida, ko dai maƙiyin sunna ne, ko dai maƙiyin tauhidi ne. To wannan sai dai in mun ce kamar shi Ibn Salman, wannan yariman shine sunna din kuma shine tauhidi. In dai ba haka ba ne, shi daban su Saudiya daban. Tun kafin a haife shi akwai Saudiya, kuma zai mutu ya bar Saudiya. Sukan shi ba sukan Saudiya ba ne. Zai iya yiwuwa ma sukan shi shine hakikanin soyayya ga Saudiya a lokacin da muka cewa barna yake. Kuma akwai 'yan ƙasan Saudiyan wanda a Saudiyan aka haife su, kuma malamai ne, manyan malamai, duniya ta san da su, su ma suna sukan shi, wasu ma suna kurkuku ya kama su, su ma makiyan Saudiya ne. To Saudiya daban a matsayinta na ƙasa mai alfarma, shugaban da zai zo kuma yayi wani abu daban, in yi daidai a ce ya daidai, in ya ce yayi kuskure a ce yayi kuskure, in yayi barna ma a ce yayi barna, dan ba shi ba ne Saudiya, ba shi ba ne sunna, ba kuma shi ba ne tauhidi. Wajibi ne Ahlus sunna su fahimci wannan. Ahlus sunna ba ɗariƙar Saudiya suke bi ba, sunnan manzon Allah suke bi. Abu na gaba, wajibi ne mu bambance tsakanin tarihin Saudiya da abin da aka kafa Saudiya a kai da kuma abin da ke faruwa a yanzu. Don wasu an ana maganar cewa shugabannin Saudiya suna kaza, sai ya ɗauko mawai tarihi, ai daula ce da aka kafa akan tauhidi, daula ce da aka kafa akan sunna. Haka ne, amma yanzu tauhidin ake kafawa ko ake sassaƙewa? Sunnan ake kafawa ko ake sassaƙewa? Wannan kamar yau nau'i ne na yaudara. Na'am, kakanka zai iya aikin alkhairi, ko ba haka ba ne? Kai kuma ka zo ka rusa aikin alkhairi saboda kakanka ya yi aikin alkhairi, sai a ce kai duk abin da kai daidai ne. So shugabannin Saudiya ne yanzu, musamman shi wannan Ibn Salman din, ni dai a sani na kuma yana kalubalanta, babu wani alkhairi guda ɗaya da ke Saudiya a yanzu da zaka ce shi ya asasa shi. Duk wani alkhairi da ka sani a Saudiya ya zo ya same shi ne, kakannin shi su suka kafa shi, amma ba shi ba. So kaga a nan in yana da wata falala, to sai dai mu ce yana da falalar kiyaye alkhairin da ya samu kakannin shi sun mene sun kafa. In ya kiyaye wannan alkhairin, bai koda bai ƙara komai ba, ya tabbatar da wannan alkhairin, to sai mu yabe shi cewa ya sami iyayen shi sun kafa alkhairi, shi kuma ya mene ya tabbatar da wannan alkhairin, ya bashi kariya. So amma muka ga cewa ya zo ya samu cewa kakanninsa sun yi jihadi, sun kafa daula ta tauhidi, daula ta sunna, sai muka shi kuma yana sassaƙe ta da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Wajibi ne in dai muna son Saudiya so na hakika mu ƙi shi kuma mu ƙi abin da yake yi. To kuma duk mai hankali, duk mai bibiya ya san cewa wannan Ibn Salman ɗin, tsakaninku da Allah, yana tabbatar da alkhairan da ya samu ne ko yana sassaƙe su ne? Kwanan nan ya sa dokar cewa za a buɗe shagunan sai da giya a Saudiya. Amma duk da ya ce wai saboda 'yan ƙasashen waje ko? Ai daga haka ake farawa. Yanzu wannan tabbatar da tauhidi ne da sunna ko rusa ta? Wannan fa shi ne bayan ya zo ya buɗe gidajen sinima, ya dinga gayyato mawaƙa daga ƙasashen Turawa, yana ba su biliyoyin kuɗi, suna zuwa cikin tsiraici suna raye-raye. Kuma ya ba mata dama su dinga zuwa gidajen sinima, ya ba mata dama su dinga zuwa filin ƙwallon ƙwallo. Yanzu wannan tabbatar da sunna ne ko rusa ta ne? Akwai Hayatul Amr bil Ma'ruf a Saudiya, ya zo ya rage mata ƙarfi. Da in aka Saudiya da an kira sallah dole ka kulle shago ko? Amma yanzu ba su da wannan ƙarfin. Ya kawo Hayatul Tarfi, wata ma'aikata kawai ta holewa, ya ba ta mahimmanci sama da Hayatul Amr bil Ma'ruf wan Nahyi anil Munkar. Wannan rusa tauhidin da ya samu ne da sunnar da ya samu ko ƙarfafa ta ne? Misali suna nan da yawa. Yayi maganganu da dama cewa da shekara 30 da ta wuce kafin ya zo, Saudiya tana cikin duhu, tana cikin jumudi da sandarewa da rashin cigaba da rashin infita. Yanzu shi zai zo ya buɗe Saudiya ta zama munfatiha. Ƙoƙarinsa cewa sai 'yan Saudiya sun zama suna rayuwa irin ta Turawa, abin da ke so kenan.
Yasa kullum yake gayyato turawa. Kuma akwai sanda ya magana ta ma wanda ta shafi aqida, yana cewa duk wani hadisi da ba mutawatiri ba to ba a aiki da shi. Ko bai faɗi wannan ba? To wannan ba matsala bace ta aqida. To irin misalan suna da yawa. To kai Ahlus sunna, a matsayinka na Ahlus sunna, daman ba shi kake bi ba. In dai da gaske ne son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a gaba a zuciyarka, to dole ka ki abin da yake yi. Dole ka ji kana jin haushi, shi ma ka ji haushin shi ta wani ɓangare. Amma wallahi duk Ahlus sunnan da wai ke ganin cewa shi yana son Saudiya, saboda ka duk abin da ake a Saudiya bai jin haushi, to wallahi ya tuhumi imaninsa kuma ya timu sunnarsa. Ba haka sunna take ba. Ko a Makka mutum, ai Abu Jahl ma dan Saudiya ne, ba Quraishi ne ko? Abu Lahab ba Quraishi ne, dan Bani Hashim ne. Amma da yake Allah ya ki manzon Allah, ba a ki shi ba. So haka ka'idar tana nan bata canza ba. Saudiya ƙasar daban, mutanen ƙasar wanda yi daidai a so shi, wanda yi ba daidai ba a ƙi shi. Wannan shine ka'ida ta musulunci. Amma ba za a zo da sunan sunna ba a dinga yaban zindiƙai fasikai wanda kullum burinsu su rusa addinin Allah, a ce wai saboda shugabannin Saudiya ne wai dole mu so su, wai duk wanda bai san su wai baya san sunna. Wallahi ƙarya ne, wannan zalunci ne. Ina jin wata magana da wasu ke yi wanda abin yana bani mamaki, sai ga mutum ya waye ko ya san me yake yi, wai ka duba hidimar da gwamnatin Saudiya take ma mahajjata da hidimar da take wajen masallaci mai alfarma. Wallahi wannan abin dariya ne, wanda ya waye ba zai wannan maganar. Saboda mutumin da ya kawo miliyan 1 don ya gina masallaci, sai kuma ya ba da miliyan 100 don ya gina gidan rawa, wannan za ka yabe shi? So ya kamata duk wanda zai bi hukumar Saudiya kan abin da take wa masallatai, abin arziki ne, ya kamata ya bincike ya san meye mizaniya, meye budget ɗin da take yi wajen siyo 'yan ƙwallo, wajen gayyato makaɗa da maraya da 'yan dambe. Wasu maraya, wasu makaɗan ba irin arnan nan ne wanda ko kiristanci ma ba sa yi, zo cikin tsiraici har ma zagin Allah suke, amma Saudiya ta ba su dalolin kuɗi su zo Saudiya don su ɓata matasa. Wannan hay'atut tarfih din akwai shekarar 2018 mizaniyar ta dala biliyan 64, mizaniyar ta kawai, mana budget ɗinta dala biliyan 64 aka ware mata don a gayyato mawaka, a gayyato 'yan rawa, a gayyato suwaye. To kuɗin da Saudiya take kashewa wajen holewa da kuɗin da take kashewa wajen alakata da Amerika, wallahi ya ninninka su ba iyaka kuɗin take kashewa a masallatan nan guda biyu. Futat ne, futat take ba wannan masallatan. Kuma ka sani danin wannan abin take yi daman kuɗi ba matsala bace. Kuma kuɗin ai ba nashi ba ne ko? Kuɗi ne da ya zo ya samu, kuɗin Allah ne. Amma kuɗin da yake kashe ma arna ya ninninka kuɗin da yake kashe masallatan nan guda biyu. Kuma ya kamata duk musulmi ya sani, wai shin Saudiya aikin haji asara take ko riba take ci? Riba take ci. So ina ga kowa aka kawo aka ce ga wannan aikin zaka ci riba, zai yi. Riba take ci ba karama ba. Amma wannan dukkan masu bibiya sun ce wannan harkar ta tarfe asara take, amma kullum zuba dalolin kuɗi ake saboda a canza tunanin matasa a mai da su turawa. Saboda a taƙaice ƙasar Iran ba ƙasa ba ce da za mu iya haɗa kai da ita saboda 'yan shi'a ne. Na yi magana akan siyasarsu, ban yi magana akan aƙidarsu ba, saboda masu ganin cewa mutane kirki ne sun yabi siyasarsu ne ko? To mu muna ganin 'yan shi'a da siyasarsu da aƙidarsu gaba ɗaya gurɓatacciya ce. Ni hatta siyasa mara cewa Iran ta iya siyasa ƙarya ne, ba wani siyasa da ta iya. Ta iya siyasar kashe Ahlus sunna. Saboda ba mu yadda da goyon bayan 'yan shi'a ba, saboda suna da muguwar aƙida, sannan kuma a siyasar ma duk inda suka shiga kashe Ahlus sunna suke. Kuma ba mu yadda da goyon bayan gwamnatin Saudiya ba, da cewa duk wanda ya soki gwamnatin Saudiya wai Saudiya yake suka, ko makin Saudiya ne ko makin sunna ne. Wannan ka'ida, wannan magana ce ba ta da kamshin ilimi ko sanin abin da ya dace. Saboda sunna tana nan a matsayin ta sunna. Tun kafin Ibn Salman ya zo ake sunna, kuma zai tafi ya bari ana sunna. In abin da yake yi kin shi, kin abin da yake wallahi shine sunna, ba wai goyon bayan shi ba. Muna fata Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.